A satin nan da ya gabata, wani malami maganganu suka dinga yawo a kansa, ɗaya ne daga cikin bijimayen malamai a ƙasar nan. Ya fito ya yi rubutu na abun kunya akan ɗan takarar shugaban ƙasa, shugaban ƙasa mai ci ne yanzu. Yake gwada ba wanda ya cancanta sai shi. Ya yi rubutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi da kansa ya san abin da alƙalaminsa ya rubuta ƙarya ne. Da kansa ya sani, to amma ka tambaya dan me? Tsoro ne. Tsoro ne. Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka san ita gwamnati mai ci ta ɗanɗana musu zaƙin tsoro, ta ɗanɗana musu fitinar tsoro, kuma matsorata ne dama. Ta ina ta ɗanɗana musu? Sun ga abin da ya faru akan tsohon gwamnan Kaduna, har yanzu na hannu bai fita ba. Saboda haka tunda tsohon gwamna na Kaduna ya shiga hannu, kuma yana daga cikin jam'iyyar adawa, har a yau ana buga ta a kotu ba a cire shi ba, saboda ita gwamnatin ta iya yiwa tana ganin barinsa a waje na shan iska matsala ne wa siyasarta. Ko da tana zarginsa da wasu abubuwa, me yasa bata kama shi tun a baya ba, sai a daidai kan gaban wannan abu? Wannan ita ce rashin adalci da kuma mene da rashin kirki. Idan badakala ne ake zarginsa da shi, akwai wasu daga cikin gwamnonin da suke wannan jam'iyyar sun yi badakalan su ma, kuma EFCC ta zarge su amma ba su shiga hannu ba. Kai, akwai waɗanda har a yanzu ba su shiga hannu ba. Su uku ana zargin su a Najeriya da cin kuɗin Najeriya naira tiriliyan 210. Tiriliyan 210 ake zargin su da shi, har yanzu ba su shiga hannu ba saboda suna cikin jam'iyya mai ci ne. Amma wancan da ke jam'iyyar adawa ana zargin sa da wasu kuɗaɗe ne, billions ne ‘yan kaɗan a jikin kuɗaɗen da wasu kuraye suka sata a ƙasan nan, amma su ‘yan jam'iyya mai ci ne, zuwa yanzu ba wanda ya kama su. Shi yana jam'iyyar adawa ya shiga hannu. Wannan abin shi ya tsorata ulama'u bara, shi ya tsorata ulama'u tumbuna, shi ya tsorata ulama'u ƙaryan alƙalami, suka fito suke faɗan abin da sun san har a gaban Allah wallahi ba za su iya kare kansu ba. Ka fito ka kalli wannan gwamnatin, ka ce wai wannan gwamnatin ita tafi cancanta ta dawo ta mana me? Ta dawo ta ci gaba da mu ci gaba da sayan mai akan lita 1 naira 1400? Ta dawo a ci gaba da kashe mu? Ta dawo mu kasa ciyar da kanmu? Ta dawo mu kasa sayan taki? Ta dawo mu kasa ci da gidanmu? Ta dawo aure ya gagari matasa? Ta dawo saki yayi ta yawaita? Ko me kake so ka faɗa? Ta dawo ta tsina na mana me? Wallahi tsoro ne, tsoro kake ji. Kuma wannan maganan zaka tsaya gaban Allah zaka yi bayani akai. Zaka tsaya zaka yi bayani akai. Tunda ku kun ɗauka a kama ka shine ƙarshen rashin nasara a amene a dawarka. Dan siyasa ya yadda akan kare muradinsa, an kama shi yau kusan wata nawa bai canja aqidarsa ba, yana nan akai. Professor Usman an kama shi watansa nawa a daure. Wannan gwamnatin da take zargin sa akan yana yawan mata shishigi, ta sa an nade shi. Watansa kusan 6 kafin aka sake shi. Yayi asara ne? Yau bai fito ba? Me ya cinye shi? Kai a matsayinka na malami, saboda kana tsoron a kama ka, gaskiyar da ka sani ka kasa faɗanta, ka zo har kana ba da kariya. Kai, an yi fa abun kunyan da akwai malamin da yana cikin jagororin ƙungiya, shugaba ne ma na ƙungiyar wata jiha, da ya fito saboda na tsoron kar ya shiga hannu, lokacin da ya fito yana fitowa daga mota ana zargin sa cewa ya ce Najeriya sai wani, aka yi bidiyon sa saboda saƙon ta kai ma mene gwamnati mai ci, jam'iyya mai ci, matsorata, masu son duniya, masu tsoron wani Allah wanda ba Allah ba. Ya fito ya ce Najeriya sai wane, sai jam'iyyar kaza, ya fito ya faɗe ta saboda ya tsira dai kawai kar a kama shi. To idan ka guje wa kamun gwamnati, ka guje wa prison ɗin gwamnati, ka guje wa DSS ɗin gwamnati, da ka je ka faɗa hannun zabaniyawa. Wallahi tallahi, da ka faɗa hannun zabaniyawa, zabaniyawa da ka faɗa hannunsu. Da ka faɗa hannunsu. Malamai 'yan sari, ka kalli wannan gwamnatin, ka dubi abin da ake mana, ka ce wai ita tafi cancanta ta dawo, ta dawo ta mana me? Ta dawo ta yi ne wa mutane? Saboda baka tsoron Allah. Baka tsoron Allah ko na minti ɗaya, wallahi baka tsoron Allah. Ka fito dai ka kalli al'ummar Najeriya ka ce wai wannan gwamnatin wai ta dawo, wai ba wanda ya fi ta cancanta. Tsoro kake ji, ƙarya kake yi.
Kai ma ka san ƙarya kake yi. Yawa, ko ka karɓa ka wanke hannunka ka ci, ko kai kanka ka shaƙo wani abin da in aka ɗaga fayil ɗinka akwai matsala. Ita ce kawai. Yawa, shine duk magana da muke akan cewa ku kame mutuncinku, ku tsaya kan matsayarku. Yawa, da kun tsara mutuncinku, kun tsaya kan matsayarku, da yau ba a sa muku takunkumin da kuke tsoron ku faɗi gaskiyar da in ta fita kana tsoron ba za ka kwana a gidanka ba. Yawa, kana motsa sai su kira ka kul. Yawa, bari ka ji, yanzu fayil ɗinka za ka ji kira daga EFCC. Yawa, ko yanzu a bankaɗo statement of account ɗinka na shekara mu gani. Yawa, yi mana. To fa wannan a duniya kenan, malam. To nan silili suke gudu na duniya. Ya kake ji idan ka je gaban Allah? Ya kake ji Allah da dai yawma tubulas sara'ir? Yawma tubulas sara'ir. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka wayannan abubuwan malamai su ji tsoron Allah, su sani duk abin da yake faruwa za su tsaya gaban Allah. Allah maɗaukakin sarki shine Allah, shi ake tsoro. Ka daina tsoron azzalumar gwamnatin da take zaluntar mutane, take tatsan wato ainihin jinin 'yan Najeriya, take mutsuka su. Ka daina tsoronta, tsoron Allah kawai ake ji. Ba abin da suka isa su maka. Iyakantance shine iyakar take da in ce a ce an raba ka da duniya, to sai me? Sai me? Iyakar ta kenan. Wannan duniya ma daɗin ta ake ji ma, musamman ma a Najeriya ma daɗi ma ake ji ne wai. Ka gaya mun me abin da yake tafiya daidai a ƙasar nan, faɗa guda ɗaya me yake tafiya daidai. Saboda haka ku fito ku faɗa wa mutane gaskiya, ku fito ku gwammaci kunyan duniya akan ta lahira. Wallahi tallahi, Allah ya sawake. Saboda haka malamai ba sa tsoron bayyana aƙidarsu, ba sa tsoron bayyana ra'ayinsu, ba sa tsoron bayyana ra'ayinsu. Ka duba Imamu Tahawi fa, shugaban ƙasa ne ya kira shi, ya zauna tare da shi akan cewa ya faɗi, akan cewa zai bashi, akan cewa ya zo ya zauna tare da shi ya karanta, saboda yanda ya game ne iliminsa da sauransu. Ya ce masa shi ba zai tarayya da shi ba. Ya koma ya sake zuwa ya bi shi akan cewa to tunda ya ki tarayya da shi, to ga ya aura masa. Ya ce bai buƙata. Ka san su yanzu ai in ka ga ma suna ƙoƙarin aure, to auren ma suna neman su nemi ƴaƴan ƴan siyasa ne su manna da mene da zuriyarsu. Eh, auren malaman yau ma na matakala ne, na neman matsayi ne. Eh, auren jari ne, idan an tashi ya samu Pilgrim ya zamo a hannunsa yake, ko Nikon, ko Nikon, ko PA PM oye. Eh, Allah ya sawake. Yaki yaki fir yaki. Yawa, kaga malaman Allah kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ɗan Najeriya sai ku yi ta haƙuri. Eh, ayi ta haƙuri. Allah ne ya jarabce mu, haka ƙasar take, jarrabawa ce. Yawa, amma dai yana da kyau mu san ina muka dosa. Ni dai ina faɗa, ina ƙara faɗa, in dai akan haka muke tafiya, ni ban ga hanyar cewa an ɗauko maganar gyara ba. Abinda nake faɗa shine duk wani mutumin da ya riƙe wata madafun iko, ya kamata yadda aka yi wa jam'iyyar PDP haka wannan gwamnatin take buƙata yanzu. Ku sauke su daga sama har ƙasa, tun daga kan shugaban ƙasa har kansila, kowa ya koma gidansu a cikinsu, duk sabbi su hau. Kar ku ce ba za a iya ba. An ce ba za a iya ba kan Buhari, kuma an kawo shi. Ko kuka tara kuɗinku kuka dinga turawa, masu 5,000, masu 10,000, kuka haɗa masa kuɗin kamfen, kuka haɗa masa kuɗin ticket. Ku nemi nagartacce ku haɗa masa kuɗin ticket ku kai shi shi ma. Ashe za a iya. Na rantse da Allah, talakawan Najeriya su ne gatan wayannan mutanen da kuke kallo. Kuma 20 siyasar da aka yi na Muslim Muslim ticket ta gwada wannan. Ashe talakawan Najeriya su suke kawo gwamnati. Ƙarya ne kawai da farfaganda ake cewa ba ku kuke kawowa ba. Sai aka samu ku tsoro a cikin ranku. Ku jarraba, za ku iya kawowa. Duk ƙarfin kuɗinsa sai an kada shi. Saboda gwamnatin PDP ta yi ƙasa a lokacin da tana da mulki. In tsagwaran mafiyanci kake ji da shi nan ma, in tsagwaran iya wato ainihin yawan masu mulkin ne da ƙarfin jam'iyya duka suna da ita, amma ba sauke su ba.
An sauke su. Duk da wasu riga suka sake ba zuciya ba, suka koma can. To yanzu ma gwamnatin da kuke so ku kawo, ai rigan jam'iyya suka sake, ba zuciyansu kuka sake ba. Muna bukatan wanda suke da zuciyan ƙasar, zuciyar al'umma, zuciyar addini. Su muke nema. Zuciyar addini, gyara wa ƙasan, tsare tsare wato ainihin mene, jinin mutane, su muke buƙata. Amma idan kuka sake dawo da tsohon sanata, kuka sake dawo da tsohon na wannan gwamnati, shi ma irin su ne, irin su ne. Sai fa an canja daga sama har ƙasa, sai an canja su. Su ɗau izina, kowa ya koma gidansu. Duk wanda ya koma ya je ya zauna, ya sake shekara 4 a zaune, to in ya dawo zai shafa kansa ruwan sanyi, sai ya fahimci a ina matsalarsa take domin a gyara. Inna da kyau kuma, to jam'iyyarsa ta jawo masa. Kawai za mu kawo wanda ya fi shi kyau a jarraba. Sai 'yan Najeriya sun ji wannan tunanin na tasowa daga cikin zuciyarsu tukunna kafin insha Allah ta'ala za a iya samun sauyi. Amma in ba haka ba, jiya yau ne. Ka mene, ka ki sayan kosan kwanan nan kosai, eh, amma kuma ka zo ka sayi bushashe. Shine kaman haka da kwanan nan kosai da busasshen kosai, me bambancin su? Eh, shi wancan kwana yayi sai ka ki saya, da ka tashi kuma maimakon ka je jikin mene, jikin me, jikin tukunyan ka saya da an yi mene, sai ka bari sai da wancan ya bushe tukunna, sai ka zo shi ma ka ɗauke shi. To ka ga mun me bambancin sa? Duk ɗaya sunan su, sunan su kosai busassu. To shine waɗanda suke intikali daga wancan jam'iyya mai ci da jam'iyyar PDP su dawo nan wajen. Ku nemo sabbi. Zuciyarsu ba canja ta yi ba, riga suka canja. Duk zuciyarsu bai canja ba. Abinda aka yi a wancan gwamnati shi zai daura muku. Kawai fitowa daga jam'iyyar. Allah ya sa mu gane. Mu wannan kiran mu kenan. Ni ba in ra'ayina kenan nake magana, a canja kowa ne, kowa a canja shi. Mu gani, mu jarraba wasu, mu gani ko Allah madaukakin sarki, sai mu bi su da addu'a. Allah ya sa mu wanye lafiya.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.